أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna 21 ga watan Ramadan, hijira 1439. Muna cikin Suratul Qalam, inda muka tsaya akan aya ta 33 cikin wannan surar. A yau za mu tashi akan aya ta 34. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyin Alkur'ani, kuma Allah ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة؟ إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Allah maɗaukakin sarki ce, inna lil muttaqina, lallai masu tsoron Allah, waɗanda suka tsare dokokinsa, suka aikata abin da ya yi umarni, suka bar abin da ya hani, suna da jannatin na'im, gidajen aljannan ni'ima, inda rabbihim, a wurin Allah maɗaukakin sarki mahaliccinsu. Bayan Allah ya ba mu labarin mutanen da Allah ya ba su gona ta duniya, ba su kiyaye dokokin da Allah maɗaukakin sarki ya shimfiɗa musu ba, Allah ya kama su da azaba, sai ya ba mu labarin masu tsoronsa waɗanda za su samu gidaje na aljanna, da cewar kuma gidajen, wato gonakin aljanna sun bambanta da irin gonakin duniya. Su gonakin aljanna, Allah ya ce jannatin na'im, wato gonaki ne na ni'ima waɗanda suke da cikakken ni'ima. Babu abin takaici a cikin waɗannan gonakin, babu wani kasawa, babu wata tawaya. Ni'ima ce wanda mara iyaka. Allah ya ba mu gidajen aljanna. Allah ya ce, afa naj'alul muslimina, shin za mu sanya sakamakon musulmai kal mujrimina, yayi daidai da sakamakon waɗanda suke ba musulmai ba, masu laifi? Malakum, me ya same ku ko mushrikan Makka? Kaifa tahkumuna, taya kuke irin wannan hukunci, mummunar hukunci haka? Am lakum kitabun, ko dai kuna da wani littafi, tadrusuna fihi, wanda kuke ɗaukan karatun wannan abin da kuke faɗi a cikin wannan littafi? Inna lakum fihi lama takhayyarun, da cewar lallai lakum, kuna da lama takhayyarun, abin da kuke zaɓi, fihi, a cikin wannan littafi. Am lakum aymanun, ko kuna da waɗansu rantsuwoyi masu ƙarfi, alaina, a kanmu, balighatun, waɗanda za su kai ila yawmil qiyamati, har ranar tahiyar ƙiyama, da cewa inna lakum lama tahkumun, lalle duk abin da kuka hukunta haka nan yake. Salhum, ka tambaye su, ayyuhum, wane ne a cikinsu, za'imun, wanda yake mai lamun shewa, bi zalika, game da hakan. Am lahum shuraka'u, ko dai suna da waɗansu abokan tarayya? Falyatu bi shuraka'in, To su zo da wa'annan abokan tarayyan wa'anda za su iya ɗauke musu wannan nauyin, in kanu sadiqin, in sun kasance da gaske suke. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙalubalanci mushrikan Makka akan maganganun da suke rayawa na ganin damansu. Suka ce babu tashin alƙiyama. Da farko dai ba su yadda ma akwai tashin alƙiyama ba kwata-kwata. Suka ce to idan ma ƙaddara ma za a yi tashin alƙiyama, idan har aka yi tashin alƙiyama, kamar yadda Allah ya fifita mu akan musulmai a nan duniya, to idan muka je lahira ma mu za mu zamana aljannar tamu daban take da aljannar su. Wato aljanna, wai su mushrikan aljannar su ne za su samu aljanna wadda take mafi girma, mafi daraja, mafi arziki. So kuwa musulmai kamar yadda suke a nan duniya suna cikin wahala a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai haka nan za su ci gaba da rayuwa a cikin wannan wahalar har ko da ma an yi tashin alƙiyama. Abinda suke nufi, wai son su ne Allah ya yi, Allah ya yarda da iri abubuwan da suke aikatawa, shi ya shar'anta musu su yi wa'annan ayyukan, shi ya sa ya ba su dukiya, ya ba su mulki, ya ba su lafiya, ya ba su ƴaƴa, duk abin da suka samu na abin da zukatansu ke so, wai saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da iri ayyukan saƙon da suke yi a ban ƙasa ne, shi yasa Allah ya hore musu. Kasancewa su musulmai kuma suna cikin wahala, suna cikin rashi, su ne waɗanda suke marasa galihu a cikin Makka a wannan sa'ilin, wai saboda ba su ma Allah abin da yake so ba, shi yasa Allah ya musu haka. To wai idan har abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi gaskiya ne, akwai tashin alƙiyama, to su masoyan Allah ne a ranar tashin alƙiyama ma za su tashi su ne masu gidajen aljanna masu girma. Su kuma musulmai ko da za su samu, idan ma aka yi kankan kan ƙarshen abin da musulmi zai iya samu shine ya zama na matsayinsu daidai, an shiga aljanna, kowa ya shiga aljanna, aljanna ta zama to bai ɗaya. Amma wai ashe musulmai sun ɗara su a ranar gobe kiyama, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Shine Allah ya ce to bari a musu wa'annan tambayoyin, idan da gaske ne sai su ba da amsa. Idan suka kasa ba da amsar wa'annan tambayoyin, to ƙarya suke rayawa kawai suke yi. Allah ya ce afanaj'alul muslimina kal mujrimin, yanzu hankali ya kama a haɗa matsayin musulmi a ce daidai yake da matsayin kafiri ranar gobe kiyama? Malakum kaifa tahkumun, me yasa kuke iri wannan hukunci wanda yake hukunci mara adalci a ciki? Wai kaddara kai kake da bayi guda biyu, wannan bawan ba abin da ya sa a gaba in ba ya ɓata maka rai ba, ya saba umarninka, ya aikata abin da ya ga dama. Idan ka tura shi aika kashe ya zo ya je ya dawo nan da minti 30, idan ya tafi tun da safe ba za ka sake ganinsa ba sai bayan faduwar rana. Wataƙila wani lokacin ma kai kwana 2 ko 3 ko fiye da haka baka gan shi ba. Idan ya zo kuma ba zai zo maka da farin ciki ba, sai ɓacin rai da baƙaƙen maganganu. Wannan kuma yana tsaye akan ɗa'a, duk abin da ka faɗa ba zai tsallaka ba, abin da ka hana ba zai aikata ba. Wai idan ka zo musu sakayya, wai sai su zamanto daidai da daida? To tun da kai ɗan adam iri wannan hukuncin ba za ka ma bayinka ba, kai wanda kake ɗan adam kake da naƙasu, kake da tawaya, duk abin da kake yi ma wa'annan ɗin ba kai ka halicce su ba. Sa'an nan duk abin da kake iya taimaka musu ba wai ƙarfinka ne ya baka ko ikonka ba. To me yasa ba za ka musu daidai da daidai ba irin wannan sakayya? Kai ma baka iya irin wannan hukuncin, sai Allah shine zai halicci bayinsa. Sa'an nan wannan bawan ya zamanto musulmi, wannan kuma ya ƙi imani, ya ƙi yadda ma akwai Allah. Sa'an nan idan aka je kuma ranar tashin kiyama sai a yi wannan hisabi. Allah shi me yasa mutane ake irin wannan hukuncin ne? Mutane sun koma kaman ba su da hankali, alhalin ko Allah ya ba mu hankali. Allah sa mu gane. Kun ga wannan dai, wato amsar ta fito a fili cewa su ɗin sun yi hukunci na rashin hankali. Duk mai hankali ba zai taɓa yadda da irin wannan hukuncin ba, ko ba haka ba? Sai tambaya ta biyu, Allah ya ce am lakum kitabun fihi tadrusun, ko dai kuna da wani littafi wanda yake akwai wani annabin da Allah ya taɓa turowa ya zo muku da littafi, ya ba ku wannan littafin, a cikin wannan littafin kuna karanta cewa Allah ya ce muku inna lakum fihi lama takhayyaru, duk abin da kuka zaɓa za ku samu. Idan akwai wannan littafin kuma shikenan, duk abin da yake daga Allah Maɗaukakin Sarki, Allah shi ya ce akwai abu kaza ko zai yi abu kaza, to Allah ba zai saba alƙawari ba. Idan akwai wannan littafin sai ku kawo. To kun ga nan ma babu. To tunda babu wannan littafin, kun ga magana ta zamanto magana ce ta ƙarya. An gane ko? Allah ya sake cewa am lakum aymanun alaina balighatun ila yawmil qiyamah inna lakum lama tahkumun. Ko dai kuna da waɗansu alƙawura waɗanda suke masu ƙarfi, Wai akwai a wani lokaci daga cikin lokuta wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya taɓa rantse musu, ya ce musu lalle ya ɗaukan musu alƙawari, wannan alƙawarin kuma har tashin alƙiyama, duk abin da suka hukunta a cikin tunaninsu da son ransu, Allah Maɗaukakin Sarki ya amince da wannan hukunci. Don haka sun hukunta su bauta wa gumaka, su sha giya, su aikata abin da suka ga dama, amma kuma aljanna tasu. Idan akwai irin wannan alƙawarin da Allah ya ɗauka musu, to shikenan, ina alƙawarin yake? Babu, nan ma ƙarya ta bayyana. Salhum ayyuhum bizalika za'im, ka tambaye su wane ne mai lamuncewa akan iri wannan, ya zo ya ce ni na lamunce, Allah ne ya aiko ya ce abu kaza da kaza da kaza da kaza ina a aikata, babu laifi. Am lahum shuraka'u, ko dai su mushrikan suna da waɗansu masu ceto waɗanda suka haɗa Allah da waɗannan ɗin, wato matsayinsu daidai da Allah. Idan aka je gaban Allah, idan Allah ya yanke hukunci ya ce kafirai su tafi wuta, sai waɗannan ɗin masu ceto su ce a'a, ai ba haka za a yi ba, waɗannan sun bauta mana, don haka a kai su aljanna. To falyatu bi shuraka'ihim, su kawo su mu gani, in kanu sadiqin, in sun kasance da gaske suke yi. To kun ga duk waɗannan hujjojin, wato tambayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi gaba ɗaya, mushrikai ba su da amsar koda guda ɗaya a ciki. To menene zai nuna mana? Kawai suna kan ƙarya da ruɗi, suna yaudaran kansu. Allah tsare mu, Allah sa mu gane. Na'am.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Allah Maɗaukakin Sarki ce wazkur, ka ambata musu, yawma yukshafu an saqin, ranan da za a kuranye gabarin ƙauri, wa yud'auna ila sujudi, sa'annan a kiraye su zuwa ga yin sujada, fala yastati'un, sa'annan kuma a wannan sa'ilin ba za su iya yin sujada ba. Wai ka karanta musu, ka ba su labari game da ranar tashi alƙiyama. Yawma yukshafu an saqin, ranar da za a kuranye al'amura. An saqin a nan ƙwabri shine ake nufi saq. Wai kamar yadda duk wani al'amari idan ya yi tsanani, za ka ga mutum ya naɗe ƙafan wando sai ya bayyana ƙwabrinsa. To haka nan wato al'amarin tashin alƙiyama al'amari ne mai girman gaske. Ko kuma ya zamana akwai wani yanayi wanda za a kai ranar tashin alƙiyama wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai kuranye wani hijabi wanda ke tsakaninsa da bayin Allah. To a wannan lokacin, wa yud'auna, sai a kirawo mutane gaba ɗaya, ila sujudi, zuwa ga yin sujada, fala yastati'un, su kafirai da munafukai ba sa iya yin sujada. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ranar tashin alƙiyama, bayan mutane an yi tashin alƙiyama, za a kusanto da rana zuwa ga kawunan mutane gwargwadon zira'i 1. Kun ga yanzu tsakaninmu da rana wato akwai nisan gaske, amma duk da haka idan ranar nan ta ƙwallo muna jin zafin wannan ranar fiye da ƙima. To ya idan aka kusanto da rana tsakanin kawunanmu da rana ya kasance gwargwadon tsayin zira'i 1, wace iri wahala za mu tarar da kawunanmu? Kuma kun ga mutuwa sau ɗaya za a mutu, ba a sake wata mutuwar. Da ana iya mutuwa saboda wahala, to da wahalan tashi kiyama mutane gaba ɗaya mutuwa za su yi, amma babu mutuwa, sai dai a ta shan wahala haka. To za a zo a nemi ma Allah ya ma mutane hisabi, ko da ‘yan wutan ma su tafi wutan sun buƙaci haka, Allah ko kallon su ma bai yi ba. Allah ko kallon su bai yi ba.
Idan aka yi tsayuwan tashin alƙiyama, daga ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki zai zo ya tada, ya tsayar da mutane, sai ya ce to, kowane mutum ya kalli abin da ya bautata masa a duniya, ya je ga tuta can a tsaye. Fir'auna zai tsaya da tutarsa, Iblis ya tsaya da tutarsa, gumaka ma suna nan da tutocinsu. Ina fatan gane. Sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wani mala'ika ya fito a siffar Uzairu, wani ya fito a siffar Annabi Isa. To ko masu bautan duwatsu, Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya musu tutarsu, za su je su bi wa'annan duwatsun da zimmar wa'annan duwatsun za su kai su aljanna, daga ƙarshe su rutsa da su wutan jahannama. Haka nan masu bautan itatuwa, haka nan masu bautan abubuwa waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. To daga ƙarshe sai ya rage musulmai da Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tambayi Yahuda ya ce, wane ne kuka bautawa a duniya? Sai su ce mun bautawa Uzairu ɗan Allah. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ƙarya kuke, Allah bai da ɗa, bai da ɗa, bai da mahaifi, bai da mata. Don haka ƙarya kuka yi, ba ku bautawa Uzairu ba, Allah bai da ɗa. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta wani mala'ika a siffan Uzairu, sai ce to ku je ku bi wanda kuka ma bauta. Su bi wannan mala'ikan ya tafi da su ya kai su har wutan jahannama. Saura Nasara su ma a kirawo su ce su kuma sun bauta wa Isa ɗan Allah. Allah ya ce ƙarya kuke, Allah bai da ɗa, bai taɓa mallakar ɗa ba, kuma ba zai mallaki ɗa ba. Don haka ga sai wannan mala'ikan ya fito, sai su bi Annabi Isa da zimmar suna gani Annabi Isa ne zai kai su ga aljanna. Sai wannan mala'ikan ba zai tsaya da su ko a ina ba, sai cikin wutan jahannama zai kai su. To sauran muminai da munafukai, sauran muminai da munafukai su kuma suna tsaye. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce musu, a'a, ku me kuke jira? Ba ku ga kowane ɓangare na jama'a sun tafi sun ƙyale ku ba? Maza ku riske su. Muminai sai su ce, ya Allah, kaga a duniya mun bauta ma Allah, ba ma Allah shirka da komai ba. Da duk waɗannan abubuwan da suka bayyana ba mu ga abin da muka bautawa a ciki ba. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce musu, a to kuna iya gane Allah ne idan kuka gan shi? Su ce idan dai ya bayyano a siffar da za mu iya gane shi, za mu gane shi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye hijabi wanda ke tsakaninsa da mutane. Shikenan sai su ga Allah Maɗaukakin Sarki a wannan lokacin, su ce mun gane, don shi Allah Maɗaukakin Sarki bai yi kama da kowane abu daga cikin halittunsa ba. To wannan da muka gani yau, mun ga abin da bai yi kama da kowa ba. To yanzu mun yadda cewa mun gane cewa ga Allah da muka bautata masa. Gaba ɗaya musulmai za su faɗi su yi sujada. To a wannan sa'ilin idan shi munafiki ya zo zai yi sujada, ba zai iya yin sujada ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi an sanya masa ƙafo a goshinsa kamar yadda ake sanya wa sa ƙafo a kansa. Sa'an nan kuma gadon bayansa ya koma ya zama kaman ƙarfe guda ɗaya, ya zamanto halitta ɗaya. Kun ga yanzu abin da zai ke sa ɗan adam yana lanƙwasawa yakan iya sujada da ruku'i, ai saboda gadon bayan yana nan kaman sarƙa ne, yakan nannaɗe yakan miƙe, ko ba haka ba? To so za a bai da gadon bayan su ya zamanto wannan ƙashin kaman sanda. Akwai halin sujada? Babu. To shikenan idan suka yi ƙoƙarin yin sujada, to shikenan kuma sai su faɗi ta baya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Menene dalilin da yasa za a ce musu su yi sujada? Wato dan a nuna musu cewa akwai abin da aka umurce su a duniya suka ƙi yin wannan abin. To yanzu gashi nan lokaci ya zo suna ma buƙatar su yi wannan abin, ba za su iya ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake khashi'atan absaruhu, wato idanunsu suna cike da ƙasƙanci da tsoro da kunya, suna zazzare idanu saboda tsoro. Tarhaquhum zilla, ga ƙasƙanci kuma ta lulluɓe su, ta mamaye su. Idan ya yunkuro zai yi sujada, sai ya faɗi ta baya baya yana ta birgima. Wa qad kanu yud'auna ila sujudi, haƙiƙa sun kasance a duniya ana kiransu zuwa ga su zo su yi sujada. Wa hum salimun, alhalin wannan lokacin su ɗin lafiyayyu ne garau ɗinsu, suna iya kowace irin sujada, amma suka ƙiya. A wani lokaci ne ake kiransu? Wani lokacin da ake hayya ala sala, hayya ala fala. A wannan lokacin tunda ba su amsa kira ba, to Allah Maɗaukakin Sarki zai musu iri wannan kiran a ranar tashin kiyama don a musu dariya, a musu izgili, a musu ba'a, su ji kunya, su kunyata a ranar gobe kiyama. Malamai suka ce wannan yana daga cikin Abubuwan da ke ƙara nuna muhimmanci wato yin sallah, sa'an nan kuma idan ka ji kiran sallah ka amsa kiran sallah. Cikin magabata an samu wani mutum, wato har ɓangarensa ɗaya ya shanye. Idan yana buƙatar zuwa masallaci, sai mutane biyu sun riƙe shi, wannan ya riƙe ɓangaren dama, wannan ya riƙe ɓangaren hagu, a kai shi masallaci. Aka ce masa, "To kai, akramakallah, baka ga kai mai rauni ba ne? Kai kana da uzuri, ka zauna a cikin gida ka yi sallah mana." Ya ce, "Ta ya kuma zan ji kiran sallah ban amsa wannan kiran sallah ba?" Duk wanda zai iya jin kiran sallah bai amsa wannan kiran sallan ba, ya yi kuskure, ya aikata laifi. Ina fata an gane. Duk waɗanda ba sa amsa kiran sallah, idan aka kira sallah ba za su je masallatai su yi sallah ba, to ba mamakin su fada a cikin jerin waɗannan mutanen da za a ce musu, "Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun." Allah tsare mu. Don haka mu himmatu a duk lokacin da muka ji kiran sallah, a ko a ina ne, mu hamzarta zuwa masallaci, saboda idan aka kira sallah da kai musulmin ne ake magana, ba wai kafiri ake kiransa zuwa ga masalla ba, ba Bayahude ba, ba Banasare ba. Kai musulmi wanda ka amsa cewa addinin musulunci shine addininka, kai aka kira aka ce, "Hayya ala salah, hayya ala falah." Allah sa mu gane. Allah ya ce, "Fadharni," Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙyale ni kawai, "wa man yukazzibu," ka ƙyale da ni da waɗanda suka ƙaryata, "bi hadhal hadisi," wannan magana, wai wannan Alqur'ani. Duk wanda ya ƙaryata wannan Alqur'ani, Annabi kai haƙuri, ƙyale da su, zan yi maka maganin su, za su gane kuskuren su. "Sanastadrijuhum," da sannu zan musu istidraji, wato zan musu talala, "min haythu la ya'lamun," ta inda ba su sani ba. "Wa umli lahum," sa'an nan kuma na jinkirta musu. "Inna kaidi," lalle kamuna ko kuma shirina akan wanda yake kafiri, "matinun," mai girman gaske ne. Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda ya ce, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja," ko, "wa yarzuquhu min haythu la yahtasib," ko. Wannan wanda ya ji tsoron Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai sanya masa mafita. Sa'annan kuma Allah ya arzuta shi ta inda bai yi tsammani ba, ta inda bai yi tsammanin zai samu wannan arzikin ba. To haka nan shi ma kafiri, istidrajin da Allah zai masa, Allah ya ce, "Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun." Zan masa istidraji, wato na ba shi dama ya aikata abin da zai kai shi wuta, "min haythu la ya'lamun," ta inda ba su sani ba. Wai wannan tinƙahon da suke da mulki da dukiya da samun abun duniya, Allah Maɗaukakin sarki ya ce hanyar kamun su ne, su ba su sani ba. Sun zata cewa Allah Maɗaukakin sarki ya fifita su ne akan mutane, ya fi son su ne, shi yasa haka. Allah ya ce, wannan wata hanya ce ta hanyoyin da Allah Maɗaukakin sarki zai kama su. Ba wai idan Allah ce zai kama ka sai ya maka azaba ana gani ana ji ba, ko kuma ya wulaƙanta ka ba. A'a, Allah yana iya kama mutum ta inda bai zata ba, a inda yake jin daɗi, inda yake alfahari, inda yake jiji da kai, ta nan in Allah yana kama shi ne a sai bai sani ba. Ina fata an gane. Su saɓa wa Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu dukiya. Su ƙaryata Alƙur'ani, Allah ya ba su mulki. Su kashe bayin Allah muminai, Allah ya ƙara musu ilimi yadda za su ƙera jirage na yaƙi da bumabumai da manya-manyan makamai. Sai su rinƙa tinƙaho da wannan, suna ganin kaman wato sun fara fin ƙarfin Allah ma. Ji suke kaman su ɗin ma sun fara zamanto waɗansu alloli ne yanzu. Ina fata an gane. Allah ya ce, "Ab, ƙyale su, hanya ce ta kamun su ne wannan. Wa umli lahum, kuma zan jinkirta musu. Inna kaidi matin, lalle kaidi na mai ƙarfi yake." Wato idan aka ce kaidu, idan ga ɗan adam ne abun zargi ne. Saboda idan ɗan adam aka ce ɗan adam yana maka kaidi, kenan yana ma zagon ƙasa, yana shirya ma maƙarƙashiya. Yana ganin kana ƙoƙarin faɗawa, sai yana ƙara janka. Ka zo ka faɗa ɗin, ya nuna maka wannan hanya ce ta tsira, hanya ce za a taimaka maka, za a maka kaza da kaza da kaza. Da ƙarshe kafin ka ankara ka faɗa cikin wahala, ba ka iya fita. To ɗan adam ya ma zagon ƙasa. Amma shi Allah Maɗaukakin sarki bai ma ɗan adam zagon ƙasa. Saboda me? Kafin ka faɗa inda ka faɗa ɗin, Allah ya maka nasiha, ya maka gargaɗi, ya faɗakar da kai matuƙar faɗakarwa. Kai ne ka zaɓan ma kanka wannan abu. Shi yasa Allah ya ce, "Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira." Abinda ɗan adam ya zaɓa ya jibintu da shi, Allah Maɗaukakin sarki ce sai mu jibinta masa wannan al'amari. Ba ya zaɓi ayyukan wuta ba, Allah Maɗaukakin Sarki shi kenan, je ka. Amma duk wani bayani na gamsarwa an riga da an mana. Menene ya shige mana duhu? To don haka wanda ya zaɓi hanyar wuta, Allah Maɗaukakin Sarki shi kenan ya je. Yana ma Allah Maɗaukakin Sarki izgili da ayoyin Allah, yana bayin Allah mu'minai izgili, Allah Maɗaukakin Sarki yana ƙara masa. Wannan shine wa umli lahum inna kaidi matin. To shi bawan Allah mu'mini da Allah ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Arzikin Allah ba wai sai arzikin duniya ba. Arzikin lahira shine babban arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki yake buƙatar mu samu. Wani lokacin kana cikin ƙuncin rayuwa, a sai wannan ƙuncin rayuwan dalili ne na shiganka aljanna. Da Allah Maɗaukakin Sarki zai hore maka, to da za a daina ganinka a sahun gaba a masallaci, za a daina ganinka a majalisi na karatu, za a daina jin ɗuriyarka ma a cikin duniyar musulmai. Kai sai ka koma kai ne gaba-gaba a cikin duniyar munafukai ko fasikai da makamantansu. Kun ga akwai mutane da suke haka ko? Wani za ka ga lokacin da yake talaka yana tare da musulmai, yana sallah tare da musulmai, yana halartar majalisai na karatu. A lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa buɗe, daga nan kuma sai ka ga ya canza abokannai, ya canza waɗanda suke abokan zama da abokan hulɗa gaba ɗaya. Idan ka kalli waɗanda suke abokanansa a wannan lokacin, ba za ka ga mutumin kirki ba. To wannan arzikin nasa alkhairi ne a gare shi ko sharri? Ya zamanto masa sharri. Wani lokacin za ka ga bawan Allah bai da lafiya. Wannan rashin lafiyan da Allah ya aza masa hanya ce wanda zai samu rahamar Allah. Idan inda Allah zai bashi cikakken lafiya, to da watakila zai yi amfani da wannan lafiyar da saɓawa Allah. To Allah Maɗaukakin Sarki ce, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ba ka son ka ga kanka a cikin wannan yanayin, amma a dole Allah ya sa ka bi wannan hanyar, ka sa samu kanka a cikin wannan yanayin. Don haka kana sallah lokuta biyar a cikin jam'i, kana karatu, kana ayyuka na ibada, kana istighfarin ka daidai gwargwado, da ƙarshe a kwana a tashi sai ka ga kanka cikin aljanna. Allah ya arzuta ka ta inda baka yi tsammani ba, a daidai lokacin da wanda yake watakila abokinka ne, shi Allah ya masa buɗi, a je lahira kuma sai ka ganshi shi kuma an yi da shi hannu hagu. Allah sa mu gane. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki hanyoyinsa suna da yawa. Abin da yake buƙata da mu kawai, idan ya ce mana ku bi nan, mu bi. Ba jan ƙafa, ba ɓata lokaci. Idan ya ce ku dawo ku bi nan, mu sake dawo mu bi nan, ba jan ƙafa, ba ɓata lokaci. Idan muna haka, za mu cimma nasara a duniya da lahira. Allah sa mu gane. Am tas'aluhum ajran. Allah Maɗaukakin Sarki ce ko dai ka tambaye su wani lada ne, fahum, don haka su ɗin, muthqaluna, an nauyaya musu, min maghramin, na wannan tarar da aka aza musu. Wai kamar yadda suka ƙi karɓan Alƙur'anin nan, suka ƙi imanin nan, kai idan ka kalla ka ce an aza musu kuɗi ne da tara, aka ce duk wanda zai yi imani sai ya biya abu kaza, sa'an nan kuma ya ci gaba da biyan wannan kuɗin idan ya yi imani, wata-wata ko kuma lokaci zuwa lokaci ya rinka biyan wa'annan kuɗaɗe. Ina fata an gane. To kaga inda haka aka ma mutane, aka ce duk wanda ya yi imani akwai abin da zai rinka biya na kuɗaɗe, to wataƙila idan ba su yi imani ba sai a ce wannan kuɗin da aka sa ne suka yi yawa. Amma addinin Musulunci, wato Allah Maɗaukakin Sarki ya gina shi akan sauƙi. Da haka annabawan da Allah ya aiko gaba ɗaya abin da suke cewa, "Qul la as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala Allah." Ban tambayi kowa ya bani lada ba, ko ya saka min ba, ko ya biya ni akan wannan da'awar da nake ba. Ni ladata a wurin Allah take. Kawai abin da nake buƙata da ku, ku yi imani. Shine Allah ya ce yadda suka bijirewa Alƙur'ani, kamar dai an tambaye su lada ne, alhalin ko kyauta aka kawo musu Alƙur'ani, kyauta aka kawo musu addinin Musulunci. Suna cikin duhu na jahilci da kafirci. Idan suka mutu akan wannan yanayin, ba abin da zai raba su da wuta. Amma sai Allah Maɗaukakin Sarki da rahamarsa da tausayinsa ya kawo mana addinin Musulunci, ya kawo da Alƙur'ani, ya aiko manzonsa. Amma duk da haka mutane aka kasa yin imani. Allah shi abun mamaki ga mutane. Am indahumul ghaibu fahum yaktubun. Ko dai suna da wani gaibi ne, suna da wannan gaibi, wato Lauhul Mahfuz shine Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi da gaibi. Don Lauhul Mahfuz Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya rubuta duk wani abin da ake buƙata ko abin da aka sani, har ma abin da ba a sani ba yana na rubuce a Lauhul Mahfuz. Allah Maɗaukakin Sarki ce ko dai sun leƙo ne a cikin Lauhul Mahfuz, suna leƙowa Indahumul ghaibu fahum yaktubun. Don haka suna kwafowa daga abin da ke rubuce a Lawhul Mahfuz, su zo su rinka faɗin abubuwan da suka ga dama akan cewa su ɗin masoyan Allah ne, sun fi musulmai a wurin Allah. Ko sun leƙo ne a Lawhul Mahfuz suka ga haka Allah ya rubuta? Babu. Da haka kawai maganganu ne na fatar baka, abin da suka ga dama kawai suke faɗi. Allah Maɗaukakin Sarki ko ba zai baka abin da ka ga dama ba. Inda duk abin da ɗan adam ya faɗi sai ya tabbata, to babu wanda yake talaka, babu wanda yake bawa, babu wanda yake, kowa sai ya zama sarki ne, mai kuɗi ne, cikakken lafiya yake da shi, halittarsa ya halitta, ya ƙera kansa yadda ya ga dama, ko ba haka ba? Amma ba haka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mu ba. Allah ya yi mu, shi yake sarrafa mu a yadda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, ya halicci wannan a lokacin da ya ga dama, ya kashe wannan a lokacin da ya ga dama. Allah sa mu gane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala la yumli lidh-dhalim hatta idza akhadhahu lam yaflithu. Allah Maɗaukakin Sarki yakan jinkirta wa azzalumi, ya ba shi dama ta ƙarshe, ya ta aikata abin da ya ga dama, amma lokacin da Allah ya damƙe shi kuma, to daga nan kuma ba zai kuɓuta ba. Don haka kada mutum ya yadda da har Allah Maɗaukakin Sarki ya yi fushi da shi ya rinka masa wannan talalar. Allah sa mu gane. Na'am.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين.
Allah Maɗaukakin Sarki ce fasbir, ka yi haƙuri kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li hukmi rabbika, ka yi haƙuri ga hukuncin Ubangijinka, abin da ya hukunta maka, ya baka annabta, ya baka manzanci, ya aiko ka zuwa ga wa'annan shaddadun kafuran Makkan nan. Ka yi haƙuri da abin da kake gamuwa da shi na wahala. Wala takun ka sahibil huti, wala takun ka sahibil huti, kada ka zama kaman ma'abocin kifin nan, iznada, a yayin da ya kira Allah Maɗaukakin Sarki, wa huwa makzumun, shi yana shike da baƙin ciki da bashin rai. Wai Allah Maɗaukakin Sarki ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daure, ya yi haƙuri, ya ci gaba da isar da manzanci kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi, tare da cewa yana gamuwa da ƙalubale iri daban-daban, da wahalhalu iri daban-daban, da kuma wulaƙanci, amma ya ci gaba da haƙuri. Rashin haƙuri yakan gadar mutum wato fushi da kuma ɓacin rai na wuce iyaka. Allah Maɗaukakin Sarki ce haka ya taɓa faruwa da wani annabi daga cikin annabawa, shine Annabi Yunus alaihi salam ko? Ya ma mutanensa wa'azi, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, suka ƙi imani. Gaba ɗayansu ba wanda ya imani da shi. Annabi Yunus ya fusata. Da ya fusata, ya tafi ya ƙyale su. Da ya tafi, ya je ya shiga jirgin ruwa zai yi tafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wannan fushin da Annabi Yunus ya yi bai gamsar da shi ba. Ya kasa haƙuri akan mutane da aka aiko shi, wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, mutane 100,000 ne da ɗan ƙari hakan nan, ya kasa haƙuri a kansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to bari ya kama shi, ya nuna masa kuskuren da ya aikata. Ana tafiya a cikin jirgin ruwa, sai jirgin ruwa ya fara tangal-tangal zai faɗi. Mutanen da suke cikin wannan jirgin ruwan suka ce to lallai da alamu akwai wani wanda ya saba wa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan jirgi. Don haka yanzu za mu jefa ƙuri'a mu ga ya bayyana gare mu cewa wane ne ya saba wa Allah. Suka jefa ƙuri'a ta faɗa akan Annabi Yunus alaihi salam. Suka ce to shikenan, gara kai ka faɗi cikin ruwan ka halaka, mu mu tsira, ya fi da ashe dalilin ka Allah ya halakar da mu gaba ɗaya. Don idan bai sauko daga wannan jirgin ruwan ba, da ƙarshe kifewa zai yi gaba ɗaya, saboda shi laifinsa shi kaɗai. Shikenan Annabi Yunus ya yadda. Yana tsalle kafin ya faɗa cikin ruwa, dama ga wani kifi nan Allah ya hukunta ya buɗe bakinsa. Yana faɗawa sai cikin bakin wannan kifin. Shikenan kifi ya haɗiye shi. Annabi Yunus Ya shiga cikin wani yanayi na damuwa. Allah bai karɓi rayuwarsa ba. Kun san kuwa idan ka shiga cikin cikin wata halitta daga cikin halittun Allah masu numfasawa, za ka sha wahala. To shikenan, a cikin wannan cikin kifin sai ya je kogi da kansa tana tasbihi ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sai ya tuna da Allah Maɗaukakin Sarki, ya tuna da abin da ya aikata, sai ce: "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Allah Maɗaukakin Sarki, a wato da ya faɗi wannan kalimar, aka ce sai wannan kalimar ta tashi ta tafi, ta je tana zagayawa al'arshi. Mala'iku suka ce: "Ya Ubangiji, ga wata kalima nan, mai wannan kalimar yana buƙatar taimakonka." Allah ya ce: "Ko kun san wane ne mai wannan kalimar?" Mala'iku suka ce: "Ba mu sani ba." Ya ce: "Ai Yunusa ne." Suka ce: "Wannan bawanka mai da'a, mai aikata ayyuka, kullum ayyukansa suna shigewa suna kaiwa zuwa gare ka, shi ya shiga wannan yanayin, ya Allah ka taimaka masa." Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa addu'ar Annabi Yunus, sai ya sa wannan kifin ya je ya tofar da shi a wani gu wanda yake wannan gun Allah Maɗaukakin Sarki ya tana da ƴaƴan itatuwa waɗanda za su taimaka masa a cikin wahalan da ya fada a ciki, ya ci waɗannan ƴaƴan itatuwan, jikinsa ya koma ya zama kamar yadda yake, don ya galabaita gaba ɗaya, yanayin jikinsa ya canza, fatan jikinsa ya ɓaɓɓare saboda tsawon zaman da ya yi a cikin cikin wannan kifin. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ce: "Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙuri, kada ka yi fushi ya zamana ka koma ka yi kamar iri abin da Annabi Yunus ya yi mana. Ka sahibil huti, wato abokin kifin nan, ma'abocin kifi, izna da, a yayin da ya kira, wa huwa makzumun, yana cike da baƙin ciki. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, da ba don wato ni'ima daga ubangijinsa ta riske shi ta kai masa ɗauki ba, Allah ya sanar da shi wannan addu'ar da ake yi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba, yayi wannan addu'ar Allah ya karɓa ba, lanubiza bil ara'i, da Allah ya shi da nubiza, da an jefar da shi bil ara'i, a cikin wani daji mara amfani, mara kome. Wa huwa mazmumun, sa'annan shi kuma abin zargi ne a wannan lokacin, ya yi laifi ne, Allah ya hukunta shi, bai samu kuma gafarar Allah ba. To Allah Maɗaukakin Sarki shi, amma rahamar Allah Maɗaukakin Sarki ta riske shi, don haka ya tuba kuma Allah ya karɓi tubansa. Ya nemi Allah ya fitar da shi wannan yanayin, Allah ya yaye masa wannan wahalan da yake ciki. Sa'annan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fajtabahu rabbuhu, sai Allah Maɗaukakin Sarki mahaliccinsa ya zaɓe shi, faja'alahu, ya sanya shi minas salihina, a cikin bayin kirki. Bayan ya tashi daga wannan, ya samu waraka, ya sake komawa, Allah ya maida shi zuwa ga mutanensa. Ko da ya dawo, a sai lokacin da ya fushi ya tafi, mutanensa sun ankara, suka ce: "To lallai idan dai annabin da Allah ya aiko mana ba mu yi imani, ya fusata ya tafi ya ƙyale mu, to azaba za ta fada mana." Gaba ɗaya suka fito suna neman: "Ina Yunusa, ina Yunusa? Mun yi imani, mun yi imani." Ba su ga Annabi Yunus ba. Ko da ya dawo ya tarar da su gaba ɗayansu sun yi imani. Fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas salihin. To Allah Maɗaukakin Sarki ce: Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kai haƙuri, kada ma ka yi irin wannan fushin har yanayi ya kai ka kamar yadda ya kai wa Annabi Yunus. Kai kai haƙuri, ka daure, komai yana da iyaka. Wa in yakadu alladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta sun kusa, la yuzliqunaka, su zamar da kai, su kada ka, bi absarihim, da kallon su, lamma sami'u dhikra, a yayin da suka ji karatun Alqur'ani, wa yaquluna, suna cewa, innahu la majnun, lalle shi din mahaukaci ne. Wa ma huwa illa dhikrun lil alamin, alhalin ko shi Alqur'ani bai kasance ba illa dhikrun, fashe faɗakarwa ne, wa'azi ne, abun karantawa ne, lil alamina, ga halittu. A nan al'alamina da ake nufi aljani da mutane, su ne al'alamina ɗin, halittu. Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani don ya zamanto wa'azi a gare mu da mu da aljani. Don haka a nan wato malamai suka ce da wannan ayar, wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka, wai Allah ya ce waye kafurai sun zura wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kallo a lokacin da yake karanta Alƙur'ani, suna jin haushin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna shike da takaicin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da Alƙur'ani nan da yake karantawa. Da dai tasu ce yadda suke so sun samu, da sun kada Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wannan kallo. Malamai suka ce da wannan ya nuna cewa a sai akwai maitan ido haƙiƙaninsa. Wannan ayar ma ta tabbatar, kamar yadda ya zo a hadisai, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya tabbatar. Har a wani gun Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kun ga wannan idon da kuke gani yana iya shigar da mutum kabari. Wai wannan idon dalilinsa a kalli mutum, wa'annan idanun su harbi ɗan adam, Su zamanto masa sanadiyar mutuwarsa har a shigar da shi kabari. Ya ce wa'annan idanun kuma da suke gani, hatta dabba ba sa kyalewa, suna iya shigar da raƙumi kuma cikin tukunya a dafa ta ta nuna a ci, ko ba haka ba? Wai idan aka zura wa raƙumi kallo irin wannan kallon, masu irin wannan idon na maitan ido, wato wannan raƙumin yana iya mutuwa dalilin wannan kallon, ko dabba ba sa kyalewa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana akwai irin wannan. Amma idan haka ya kasance a tare da mutum, akwai abin da ake yi. Abu na farko, duk wanda ya san Allah ya masa irin wannan halittar, saboda halitta ce ta Allah maɗaukakin sarki. Akwai wanda ake sayansa kamar mayu na yanzu, ko sayan abun suke a kasuwa da makamantansu, su yi tsafe-tsafensu. To banda irin waɗannan, akwai waɗanda Allah yake musu irin wannan halittar. Da zaran ya kalle ka, idan ka ƙayatar da shi, ka bashi sha'awa, ya zura maka ido, to da ƙarshe idanunsa za su harbe ka. Kuma sai ka kamu da wani rashin lafiya wanda za a ta neman magani a kasa samun wannan maganin. Ka je asibitoci ka ta zagaya, ba za a samu wannan maganin ba, saboda ba rashin lafiya ba ce wanda aka sani. Dan idan ka je asibiti, su ko a yanzu ga ka'idar asibiti babu hauka ai, su babu rashin lafiya na aljani. Ba su yadda da akwai aljani ba, ko ba su yadda ba kuma akwai sihiri. Kuma wannan sihirin ma Alkur'ani ya tabbatar mana, hadisai sun tabbatar mana akwai sihiri, ko ba haka ba? Su kuma ba su da wannan maganin, dama su ma sun sani. Don haka ba su yadda ma akwai sihiri, akwai kuma rashin lafiya na aljani ba. An gane ko? To akwai kuma na wannan kambun bakan. To idan mutum ya san yana da irin wannan yanayin, idan ya ga duk abin da ya kalla wannan abun ya masa kyawu, to sai ya ce Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka. Da zaran ya faɗi wannan, to ya yi maganin wannan kambun bakan da zai je ya kama wannan bawan Allah ko arzikin wani mutum. To idan ya sake har ya kalli wani mutum da irin wannan kallon, har ya kamu da irin wannan rashin lafiya, akan sa wannan mutumin da aka san shi ya sabbaba hakan ko ake tuhuma ya yi alwala, ya wanke gabansa gaba ɗaya, sa'an nan ya wanke har da al'aurarsa, a je a yayyafa wannan mutumin wannan ruwan, insha Allah zai samu lafiya. Haka ya taɓa faruwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya je ya tsaya yana wanka, a sai wani mutum wanda yake da irin wannan idon ya kalle shi. Da ya gan shi, ya kalle shi kawai, ya ji yana son wannan mutumin saboda abin da ya gani a jikinsa. Haka nan kawai wannan mutumin ya faɗi ya sume. Aka zo aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru. Annabi ya tambaye su, akwai wanda kuke tunanin yana da irin wannan yanayin a halittarsa? Suka ce, eh, muna tunanin wane. Annabi ce a kirawo shi. Ya zo. Annabi ce, me yasa waɗansu mutane suke kashe mutane ne? Yasa ya yi alwala, ya wanke gabansa na alwala, sa'an nan ya wanke al'auransa, aka je aka yayyafa wannan mutumin, sai gashi ya tashi, gashi ya tashi. To hanya ce ta samun waraka na ire-iren waɗannan cututtuka. Amma idan ba a gano ba, to sai ka ga mutum ya faɗa cikin wani yanayi na tsaka mai wuya, a kasa gane wani iri rashin lafiya. To shine Allah madaukakin sarki ce waɗannan mushrikan sun so su maka irin wannan asirin ko kuma su maka irin wannan wato hasada, saboda hasadan da suke maka da baƙin ciki lokacin da kake karanta Alƙur'ani, ga Alƙur'ani na fitowa a bakinka kamar dai wato kamar wani asiri ne. Abun mamaki, kai da aka san ka baka taɓa zuwa ka ɗau darasi a gaban wani ba, ko rubutu baka iya ba, sai gashi kana fitar da Alkur'ani a bakinka. Hasadan da suka maka da ƙiyayyen da suka nuna maka, sun so su tura maka iri wannan cutar. Amma Allah maɗaukakin sarki da ikonsa da kariyarsa ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Sai ya ce wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Wannan din shi Alqur'ani da yake karantawa ba hauka ne tare da shi ba, sa'annan kuwa ba sihiri ba ne. Shi Alqur'ani zikiri ne kawai Allah maɗaukakin sarki ya saukar ga lil alamina, ga halittu. Duk wanda yake buƙata yana iya karɓar wannan Alqur'ani, ya yi imani da shi kuma ya yi aiki da shi. Allah sa mu gane. Nan ne muka kawo ƙarshen Suratul Qalam, sai Suratul Haqqa. Za mu shiga wannan sura insha Allah ba da ɓata lokaci ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة. ما الحاقة؟ وما أدراك ما الحاقة؟ كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما، وثمانية أيام حسوما، فترى القوم فيها صرعى، فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية، فهل ترى لهم من باقية؟ وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة، فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
To ita ma dai Suratul Haqqa sura ce wanda take an saukar da ita a Makka. Abubuwan da take ƙara tabbatarwa shine abubuwan da suke alaƙa da tauhidi, kamar tashin alƙiyama, kamar aljanna, kamar wuta, kamar siraɗi da makamantansu. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe ta bayan Bismillahir Rahmanir Rahim da cewa Alhaqa. Alhaqa wato suna ce daga cikin sunayen tashin alƙiyama. A wato tashin alƙiyama, yawmul qiyamati, shine alami sanannen suna na ranar tashin alƙiyama. Amma banda yawmul qiyamati din akwai waɗansu sunaye kamar yawmuddin, maliki yawmiddin, ko ba haka ba? Yawmul hisabi, yawmul jam'i, alqari'a, ko ba haka ba? Su at-tamma, as-sakha da makamantansu. Waɗannan duk sunaye na tashin alƙiyama. Tashin alƙiyama na da sunaye masu ɗumbin yawa. Abin da yasa aka kira shi alhaqa a nan, wato mai kira zuwa ga gaskiya ko kuma mai kira zuwa ga tabbata, saboda tashin alƙiyama ɗin yana tabbatar da duk abubuwan da da a duniya ba a ganin su, ana waɗansu ba su yadda da su ba, waɗansu kuma sun yadda da su ba, amma ba su gan su ba. A ranar tashin alƙiyaman, kamar yadda muka faɗa, za a ga kusantowar rana gwargwadon zira'i guda ɗaya. Sa'an nan za a ga saukowar mala'iku, mala'iku da mutane da aljani da dabbobi gaba ɗaya a tattaru gu ɗaya. A ranar tashi alƙiyama za a ga wutan jahannaman nan da ake jin labarinta, haka nan ma za a ga aljannan nan da ake jin labarinsa. Za a ga mizani wanda za a auna ayyukan bayi. A nan duniyan ga mu nan ana sallah, ana azumi, ana zakka, ba a ganin wato yawan ayyukan da kuma ladansu. Sa'an nan masu sabon Allah a gefe guda su ma suna sabon Allah, ba a ganin yawan wannan zunubi. To duk a ranar tashi alƙiyama za a gan su ga suna, a kawo wannan scaling a ajiye, a auna kyawawan ayyuka, a auna munanan ayyuka. Da sauran dai abubuwa waɗanda aka ba mu labarin za su auku a ranar tashi alƙiyama. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ce alhaqa, mai kira zuwa ga gaskiya. Malhaqa, wai menene wannan tashin alƙiyaman ne? Ranar da za a zo a taro gaba ɗaya a gaban Allah, menene wannan? Wai tambayan da Allah Maɗaukakin Sarki yi tambaya ce wanda ta nuna mana girman wannan ranar. Wai kamar a ce maka wane kaza, ko ka san wane ne wane kaza ɗin nan kan ma? Ha, baka san shi ba ne. A madadin Allah Maɗaukakin Sarki ce wa ma hiya, ya sake maimaita sunan don himmatuwa da ranar tashi alƙiyama. Wa ma adraka mal haqa, Allah ya sake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai menene ya sanar da kai ma menene ranar tashi alƙiyaman nan? Menene ya sanar da kai? Ai baka san wannan ranar ba, ya wuce ƙarfin tunaninka, ya wuce ƙarfin duk tunanin mai tunani da hankali mai hankali. Abubuwan da tashin alƙiyama ke ɗauke da su, abubuwan sun wuce iyaka, da dai zaka gani. Amma dai rashin sani ya fi dare duhu, har shi ya sa ma wa'annan ɗin kafiran suka ƙaryata ranar tashi alƙiyama don ba su santa ba ne. Da Da sun santa, ran da suka ganta za su gane kurensu. Allah sa mu gane. Yace kazzabat Samudu wa Adun bil qari'a. Kun ga al qari'a ko? Nan ma tashin alƙiyama ce. Yace Samudawa, mutanen Annabi Salihu, wa Adun, da Adawa, mutanen Annabi Hudu, su wa'annan wato al'ummomi guda biyu sun ƙaryata bil qari'a, game da ranar tashi alƙiyama mai ƙwanƙwasa zukatan mutane saboda tsoro. Kowa zai ji zuciyarsa tana bugawa dip, dip, dip. Inda a duniya ne aka samu wannan bugun zuciyar, da mutuwa kawai. Amma tun da a lahira babu mutuwa, zuciyar ta buga, ta buga, ta buga har maƙuranta, babu mutuwa. Saboda me yasa zukata suke bugawa? Wato saboda tsananin tsoro, kowa ya tsorata. Ba kafirin ba, ba muminin ba, sai mutane ɗan ƙalilan waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ce, la yahzunuhumul faza'ul akbaru wa tatalaqahumul mala'ikatu. Su kam, wato wannan tsoro, babban tsoron ba zai riske su ba su kam. An ce daga cikinsu akwai waɗanda suka yi mutuwan shahada. Mutumin da ya je jihadi aka kashe shi, shi nan ranar yana cikin waɗanda suke cikin natsuwa da kwanciyar hankali, ba sa cikin fargaba. Mutanen ƴan ƙalilan nan ba sa cikin wannan fargaba a wannan ranar. Allah sanya mu a ciki. Yace amma Samudawa da Adawa sun ƙaryata wannan ranar tashin alƙiyama, yawmul bil qari'a. Fa amma Samudu, to ko mushrikan Makka da kuka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ji dai labarin Samudawa da Adawa, su ma sun ƙaryata annabawansu ko? To ku ji labarin yadda al'amarin ya kai musu. Su Samudawa, mutanen Annabi Salihu, da suka ƙaryata annabinsu, fa uhliku, sai aka halakar da su bitaghiya, da tsawa wanda ta wuce ƙarfin sauraro. An dai san tsawa ko? Ana jin tsawa ko? To wai wannan tsawon da muke ji a duniya ba ta fi ƙarfin sauraron mu ba ne. Shi yasa har mukan ji wannan tsawon wani lokaci zukatanmu su kaɗa kawai, shikenan mu zauna kuwa mu natsu. Amma ba abin da ke faruwa da mu. Amma tsawon da aka ma mutanen Annabi Salihu, tsawar ta wuce ƙarfin ɗan adam ya ji wannan tsawar sa'an nan kuma ya rayu. Duk abubuwan da muke gani ɗin nan da Allah ya halicce su a madadin ni'ima a gare mu, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya so sai ya kama mu da su, ya halakar da mu da su. Wannan tsawar da ake ji, wannan sautin da muke ji na fitowa, inda za a tattara wannan sautin a ba shi ƙarfin da ya fi ƙarfin sauraronka, kuma a cusa wannan sautin a cikin kunninka, to ba za ka iya rayuwa ba, don ya wuce ƙarfin sauraronka. Ina fata an gane. Yawwa. To su Allah Maɗaukakin Sarki ya turo musu iri wannan tsawa wanda take at-taghiya, wanda take ta wuce iyakan abin da ɗan adam ke iya sauraro, shikenan sai ta zamanto dalilin halakarsu. Wa amma Adun, to amma su kuma Adawa, mutanen Annabi Hudu, fa uhliku, su kuma an halakar da su ne birihin, da iska wanda take sarsarin atiya, wanda take mai tsananin sanyi, atiya, ita ɗin ma wanda ta wuce gona da iri, ta fi ƙarfin ɗan adam. Wato kun ga iskan nan da ake shaƙa, ita ma idan aka sako ta ta yadda ta fi ƙarfin ka iya shaƙanta wato ka rayu, to daga nan kuma sai mutuwa. Ina fata an gane. Yanzu ko da mota ce take guduwa, ka hau kan wannan motan ka tsaya tana gudu sosai, daga ƙarshe za ka ga wannan iskan ta fi ƙarfin ka iya shaƙanta. Idan gudun ya yi tsanani, mutuwa za ka yi, iskan ta fi ƙarfinka. Ina fata an gane. To Allah Maɗaukakin Sarki ya turo wa Adawa iri wannan iskar al'atiya. Abdullahi ibn Abbas yake cewa ma ba ma wai ta fi ƙarfin wato hancin ɗan adam ko numfasawar ɗan adam ba. Wannan iskar, duk wata iska da Allah yake turowa a ban ƙasa, ko kuma ruwan da Allah ke turowa a ban ƙasa, akwai waɗansu mala'iku da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa sukan auna gwargwadon abin da ‘yan adam ke buƙata ko abin da zai amfani mutane a duniya. Sukan auna wannan mizanin, idan ya kai wannan mizanin sai su tura a sake ya zo duniya, ko ba haka ba? To, a wannan ranar da Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta za a halakar da Adawa, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya sa wannan iskan tafi ƙarfin wato waɗannan mala'ikun da suke aunawa. Tafi ƙarfin su, ta rinjaye su, ta fita da adadin da ba su yi niyyar wannan adadin ya fita ba. To wannan adadin da ya fita ɗin kuma gaba ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, wato hanyar da iskan ta fito bai wuce kaman Wato bakin zobe ba, kamar a ce ramin zobe, faɗin abin da Allah ya buɗe wannan iskar ta fito kenan. Amma ta zo wa'annan Adawan, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, haba, su kam sakhkharaha alaihim, Allah ya horar da wannan iskan a kansu, Allah ya sallada ta a kansu, ta rinƙa jujjuya su, tana ɗaga su sama, ta jefo su a ƙasa, sab'a layalin, har tsawon dararraki 7, wa thamaniyata ayyamin, yininniki kuma guda 8, husuman, waɗanda suke a jere da juna babu yankewa. Tsawon waɗannan dararraki 7 da yininniki 8 ɗin nan gaba ɗaya, ba wani lokacin da aka samu wannan iskar ta yanke. Tana sama da ƙasa da su kawai. Fataral qauma fiha sar'a, sai kaga mutane a cikin wannan wato iskan sar'a, suna nan sun faffaɗi, ka'annahum, kamar su dai a'jazu nakhlin khawiya, kai ka ce wato ƙasan itatuwan dibino ne khawiya waɗanda suka faffaɗo. Wai Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya yi su, suna tinƙaho suna da ƙarfi ne. Idan aka musu maganan tashin alƙiyama, maganan mala'iku, maganar wuta, su ce ta su ɗin nan, a kalle su a ga ƙarfinsu mana, a kalli yadda suke, wa zai isa ya kama su ya sa su wuta ko ya musu kaza? Don Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su ƙira mai ƙarfi. Allah ya halicce su fiye, ya ba su ƙarfi da girman jiki fiye da duk yadda kake tunani. To da Allah ya turo wannan iskar, abu na farko dai sai kafuri ya tsaya kan ƙasa ya taka da ƙarfi, ya ce bari ya gwada wannan iskar ƙarfi. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan iskar ta fille kansa. Ƙarfin ya ƙare ko yana nan? To bayan iskar ta fille kansa, sa'an nan ta rinƙa shigowa ta wuya, tana fitowa ta dubura. Daga ƙarshe dai cikinsa sai ya koma zamanto wan, wai kamar idan aka sare iccen dibino, aka jefar da shi, aka ajiye shi, a kwana a tashi zaka ga tsakiyan wannan icce yana nan yana cinyewa, yana cinyewa har ya gama hujewa gaba ɗaya, ko ba haka ba? Sai ya zamanto kawai rami ne a tsakiyan wannan iccen. To haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ma wa'annan, saboda ya nuna musu wato uƙubar laifin da suka aikata tun a nan duniya na alfahari da ƙarfi, ga yadda ƙarfin nasu ya kai musu. A sai wannan ƙarfin wato hanya ce ta halakarsu, ta shigar azabar Allah, ba ƙarfin da ya kamata su samu aljanna da wannan ƙarfin ba. Kowane ɓangare idan Allah ya baka ƙarfi, kana iya amfani da wannan ƙarfin ta hanyar shiga aljanna. Idan ka ga dama ko ka yi amfani da wannan ƙarfin ta hanyar saɓa wa Allah, wannan kuma ya rage naka. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ce, ko mushrikai Makka dai kun ji dai yadda Adawa da Samudawa al'amarinsu ya kai ƙarshe da suka ƙaryata annabawansu. To ko kuma kuna jiran sai hakan ya faru da ku? Fa hal tara lahum min baqiya, wai shin kana ganin wanda ya rage a cikin waɗannan Adawan ko Samudawan? Akwai alamun wanda zaka ga a cikinsu, ko a ce ga gidan Adawa ko ga gidan Basamudawa ne kaza? Babu. Duk sai dai ya zamanto labari kawai, ana ba da labarinsu a duk inda aka zauna, ko hira ake yi sai a ba da labarinsu. Amma mu'zam, mafi girman abin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labarinsu, dai ya zamanto darasi a gare mu, mu ɗin masu sauraro, da kuma waɗanda su ba su yi imani da Allah yana nan kuma Allah ya aiko manzo ba, ga yadda Allah ya ma waɗanda suka ƙaryata manzanni a gabaninsu. Wa ja'a Fir'aunu, haka nan ma shi ma Fir'auna ya zo, wa man qablahu, da waɗanda suke gabaninsa na waɗanda suke manya-manyan kafurai, wal mu'tafikatu, da waɗanda aka birkita su, aka sa ƙasa ta haɗiya su, suka zo bil khati'a, da ayyuka waɗanda suke na laifuka na saɓon Allah. Shi Fir'auna ya zo ya raya kansa, ya ce shi abun bauta ne, shi ma Allah ne, a bauta masa, abin da ya aikata. Al mu'tafikat, wato waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya juya ya kife ƙasa da su, su ne mutanen Annabi Lutu. Allah ya ce, "Faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaihim hijaratan min sijjil, wa min sijjilin ghairi mamdud," ko? "Wa faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaihim hijaratan min sijjilin mamdud." Muka sa sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, sa'an nan aka biyo musu da ruwan duwatsu, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki dama ya sa waɗannan duwatsun daga wutan jahannama aka ɗauko laka, aka rubuta ko sunan kowane mutum akan wannan lakan, sa'an nan aka ƙone su da wutan jahannama suka yi ƙarfi, sa'an nan aka turo musu. Allah tsare mu. To Allah Maɗaukakin Sarki ce waɗannan ma suna cikin waɗanda suka ƙaryata manzanni, suka ta aikata ta'asa a ban ƙasa. To ya ƙarshen su ya kasance? Fa asaw rasula rabbihim, Suka saba wa manzon Allah, rasul rabbihim, manzon mahaliccinsu, fa akhadhahum, sai ya kama su, akhzatar rabiya, wato kamu wanda yake ƙara tsanani da azaba. A kullum wannan kamun da Allah Maɗaukakin sarki ya musu, a duk wayewan garin Allah, Allah yana nan yana ƙara ninninka musu azaba. Irin wannan kamun ne Allah Maɗaukakin sarki ya musu. Allah tsare mu da irin wannan kamun. Inna lamma, lalle mu ɗin a lokacin da tsagal ma'u, ruwa ya wuce iyaka, a tsagawa wato ya wuce iyaka, hamallakum, mun ɗauke ku, fil jariya, a cikin jirgin ruwa wanda yake gudana a cikin teku. Ina fata an gane. Shi ma ruwa kamar yadda muka yi bayani, lokacin da Annabi Nuhu alaihi salam, wa'adin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗeba masa na manzanci ya zo ƙarshe a mutanensa, Allah ya ɗau alƙawari zai halakar da su bisa ga addu'ar da Annabi Nuhu ya yi, Allah ya amsa masa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko wannan ruwan. A wannan ranar ruwan sai ya gagari waɗannan mala'ikun da suke auna ruwa ana wa mutane wannan ruwan sama a duniya. Ruwan ya fi ƙarfinsu, ya wuce, ya fito wato ta yadda ba su yi zaton wannan ruwan zai fito a haka ba. Shikenan wannan ruwan ya zo ya mamaye duniya kakaf, ya halakar da mutane kafuran zamanin Annabi Nuhu gaba ɗaya, kafuri ɗaya bai rage ba, sai Annabi Nuhu da waɗanda suka yi imani. Bayan ya tsauna tsawon shekaru 950 yana musu nasiha, yana kiransu, yana musu wa'azi, amma mutane, malamai suka ce mafi yawan adadin da malamai suka ce sun yi imani da Annabi Nuhu su ne mutane 80, maza 40, mata 40, tsawon shekara 950. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya turo musu wannan ruwan bayan Annabi Nuhu ya yi addu'a shi, "Rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, innaka in tazarhum yudillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kaffara." Sai Allah Maɗaukakin sarki ya amsa addu'arsa, ya turo musu wannan ruwan. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Inna lamma taghal ma'u," a yayin da ruwa ya ƙetare iyaka, ya wuce haddi, ya gagari mala'ikun da suke kula da wannan ruwan, ya fito da ƙiman da zai iya halakar da duniya, sai Allah Maɗaukakin sarki ce, "Ku ba a halakar da ku ba." Me ya faru? Allah ya ce, "Hamalnakum fil jariya," muka ɗauke ku a cikin jirgin ruwa. A sai wannan ba ni'ima ba ce ta Allah Maɗaukakin sarki? Wai kaga kanka kana raye a duniya, ya kamata ka tuna da ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya maka. Kafin lokacin nan da kake raye, mutane nawa suka riga ka gidan gaskiya? A lokacin da aka haife ka, an haife ka da sa'o'inka, Allah kaɗai ya san adadinsu, amma da yawa wani kwana ɗaya yi, wani ma bai kai kwana ɗaya ba, wani mako guda, gaba ɗaya sun koma a lahira. Sa'an nan kuma kafin wannan lokacin ma, wato kai ɗin karan kanka, kafin Allah ya halicce ka, wai a haife ka a duniya ma, Allah Maɗaukakin sarki ya bayan, wato a cikin cikin mahaifiya, Allah Maɗaukakin sarki sai ya share adadin halittun mutane masu ɗumbin yawa, sa'an nan a zaɓo mutum ɗaya ko biyu ko hakan nan a haife su. A sai kai ka fito cikin miliyoyin mutane, Allah ya zaɓe ka. Cikin miliyoyi Allah ya zaɓe ka kai kaɗai, ya fiddo ka a cikinsu, ya kawo ka a duniya. Bai kamata ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki ba? To sa'an nan ga wata ni'ima kuma Allah ya ɗauko wa Annabi Nuhu, wanda yake duk bayan, wato bayan ruwan tufana, mutanen da suka rayu da Annabi Nuhu gaba ɗaya Allah ya karɓi rayuwarsu, ba su da zuriya. Duk wanda kaga yana rayuwa a duniya a yau, yana daga cikin zuriyar Annabi Nuhu ne, daga ƴaƴansa guda uku, Samu da Hamu da Yafisu. Shi yasa ake kiran Nuhu wato Annabi Adam ƙarami, wai ƙaramin Annabi Adam, tunda duk sauran mutanen daga Annabi Adam ne ko? To da aka zo kan Annabi Nuhu, daga nan kuma aka tsaya. Duk sauran mutanen da suka rayu bayan nan kuma daga zuriyar Annabi Nuhu ne. Ina fata an gane. To Allah ya ce wannan ma ni'ima ce daga gare shi, ya rayar da Annabi Nuhu, muka fito daga zuriyar Annabi Nuhu, ba a halakar da mu a wancan ruwan tufanan ba. Hamalnakum fil jariya, muka ɗauke ku fil jariya, a cikin jirgi mai gudana. Allah ya ce wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun ko linaj'alaha lakum tadhkira. Mun yi haka ne don mu sanya muku, linaj'alaha, mu sanya wannan aljariya din kenan, wannan jirgin ruwan ta zamanto tazkiratan, abin wa'aztuwa ne lakum a gare ku, wa ta'iyaha, sa'annan kuma udhunun, kunnuwa, wa'iyatun, Masu jin nasiha su karɓi wannan nasiha, su tsare wannan nasiha, wa ta'iyaha, su tsare wannan irin wannan ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana. Wai Allah Maɗaukakin Sarki ce, daga wannan jirgin ruwa na Annabi Nuhu, Allah Maɗaukakin Sarki ya bar a duniya daga nan ana ƙera waɗansu jirage na ruwa don ya zamanto mana darasi. Muna iya tunawa da jirgin Annabi Nuhu wanda ya ɗauko zurriyarmu, iyayenmu da kakanninmu. Dalilin haka muka tsira. Allah Maɗaukakin Sarki, kafin nan ba a san akwai wani abu wai jirgin ruwa ba, ba a san akwai wani abu mai tafiya a saman ruwa ba. Allah Maɗaukakin Sarki ce daga wannan lokacin ne ya sanya wannan jirgin ta zamanto abun koyi a gare mu, sa'an nan kuwa abun ɗaukan darasi da izina a gare mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu muna da uzunin wa'iya, sa'an nan kuwa muna amfanuwa da wannan wa'azin. Sai mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.